Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A haka Zinnira ta ci gaba da tura har aka shiga kwanakin jiran tsammani na haihuwarta. Zuwa yanzu kam sosai ba ta da lafiya tamkar cikin Little. Dan dole ma aka koma da ita zaman asibiti. Kwanakin ta 6 a asibiti, a wata safiya ta wayi gari da naƙuda. Sai dai fa tamkar cikin Little, jini ya balle mata, ga haihuwar shiru. Hankalin AK da kowa ma ya tashi. Hakan ya sa Dr. Mahmud ya bada shawarar kawai a mata CS kafin ta jigata ƙarfinta ya ƙare. Babu wani jayayya AK ya amince, zuciyarsa fal tausayin halin da take ciki. Yayin da yake rayawa a ransa ko wannan tashin hankalin da ta shiga a wancan karan na haihuwar Little ya isa ya hana su fara zaman lafiya da jin daɗi. Shi kan sai yanzu ma yake ganin matsalar da suka yi ta fuskanta na rashin jin daɗin rayuwar aurensu. Kullum faɗa da fitina shi da Fara, ko wannan halin da suka zama sanadin jefa yarinyar nan ya isa su rasa farin cikin rayuwar aurensu. Dan Dr. Mahmud ya tabbatar masa da haka ta sha irin wannan wahala a wancan karan ma. Alhamdulillah, an yi mata CS, aka turo 'yan biyu, mace da namiji. Zo ka ga murna wajen kowa. Shi kam yake duk da yana murna da samuwar da aka samu, hankalin shi na kan matarsa. Sai da ya ji tabbacin kasancewar ta cikin ƙoshin lafiya. Sannan hankalin shi ya ɗan kwanta har ya amshi jariransa kyawawa masu lafiya. Yana mai jera ma Ubangiji godiya da ya bashi kyautar su. Tasirar da Allah ya halatta masa bayan ya cire tsammani daga hakan. Inna da ke ta samun sauƙi tana zaune, don yanzu takan ɗan motsa jiki. Aka sanar mata da haihuwar Zinnira. Hawaye kawai su Sa'a suka ga tana yi, amma bata ce komai ba. Hakan yasa suka gagara fahimtar ko na menene. Na daɗi ne ko na nadama ko na baƙin ciki har yanzu. Oho musu. Ƙarfin su ma dai farin ciki suke yi. Na cikin kankanin lokaci family ɗin suka cika asibiti domin taya yayansu murna da samun wannan karuwa. Waɗanda ba sa kusa kam irin su Khalifa da Adila, tuni hotunan babies ya isa ga wayoyinsu. Addu'a dai kam sun sha ta kamar yadda Zinnira ma take shan tata ta fatan samun lafiya. Don kowa bai ganta ba ita kam har AK ɗin sai da daddare. Shi ma ya samu tana ta bacci ya kura mata ido cike da tausayi da ƙauna. Duk da ta rame sosai fiye ma da lokacin da cikin ke jikinta. Sumbatar goshinta ya da hannunta yana mai jera mata da samun lafiya. Sauran 'yan uwa kuwa da abokan arziki ba samu ganin ta ba sai washe gari. Zuwa sannan ta farka, alhamdulillahi, kuma tana gane kowa da amsa ma kowa gaisuwar shi. Lokacin da ta ga 'yan jinjirayenta, farin ciki ne shimfiɗe a fuskarta. AK sai murmushi yake zubawa. A ranta tana musu addu'a. A fili kuwa sai ta dinga nuna alkunya. Sajiya iya suna yi mata dariya, sai dai har cikin ransu hakan da ta yi musu daɗi. Dan yaran yanzu da ba kawaici gare su ba kan yaya, ko da na fari ne nunawa suke zaƙe wasu a fili. Sai dai kuma wata sabuwa, wannan karan ma tamkar haihuwar Little, ruwan nono ya zamar wa yaran damuwa. Dan da sun sha cikin su duk sai ya kumbura su ta kuka. Ganin namijin da son cin abinci tamkar ubansa, hankalin yake tashi matuƙa da hakan. Amma da ta mamu da sanar masa haka dama suka sha fama akan Little, sai ya dan samu nutsuwa. Yanzu ma magunguna suka haɗa mata, amma sai mama ta ce wannan al'amarin kamar ba na asibiti ba ne, yana da nasaba da jinnu, sai an dage sosai akan Zinnira ɗin. Kowa ya sha mamaki, amma sanin wace ce ita a wannan fannin yasa duk suka amince. Ita ce da kanta ta fara harhaɗa ma Zinnira magungunan gargajiya, ta fara amfani da su. Ta ce insha Allahu komai zai daidaita. Kwananta 8 a asibiti aka sallame ta. Alhamdulillah, zuwa yau kuma yara sun sha nono kuma babu wata matsala da ta biyo baya. Hakan ya saka kowa farin ciki da jin daɗi. AK ya ga amfanin wannan sanin na mama da yake ta ƙorafi a kansa, tun da gashi ta ba matar shi magani an kuma dace.
A ran da aka sallame su, ranar mamma ta iso Najeriya. Zo ka ga murna wajenta da ta tozali da 'yan jikokinta. Sa'adila ma an iso daga Legas su da tawagar momi. Haka ma Goggo Maryama, inna ma da aka sallamo ta nan AK ya ce a kawo ta ta huta sosai kafin a maida ta danya. Kai tsaye gidan Hajiya Iya aka wuce da Zinnira. Za a yi suna a can, sannan su koma gidansu su ci gaba da jego. Yara sun ci sunayen Hajiya Iya da Baffa Aminatu da kuma Kabir. Za a kira su Aman da Anan. AK ya zata mamma za ta yi fushi, sai ya ji bata ce komai ba. Ya ji daɗin hakan, don ko ba komai ya yarda ta dawo hankalinta yanzu kam. Ai Zini, sai mu ce Allah ya raya ke da yayanmu. AK dai baya son bidi'a, don haka aka shirya ƙwarya-ƙwaryar liyafa a nan harabar gidan, aka ci aka sha. Kowa ya gode ma Allah. 'Yan danya, 'yan ɗan Musa, 'yan Bauchi sun cika gidan dam domin taya murna. Haka ma mai jego da jarirai sun sha kyau har sun gaji, masha Allah. Kowa ka gani sai son barka. Amare ma da yawansu suna makale da cikuna ƙanana, sai fatan su ma Allah ya sauke su lafiya. Kwana 2 da suna AK ya takura, dole su Zinnira suka tattaro suka da gidansu. A ranar kuma 'yan danya da 'yan ɗan Musa suka koma, su ma 'yan Bauchi washe gari suka kama gabansu. Zinnira ta yi farin cikin kasancewar gidan cike da jama'a, don kuwa ga mama ga mamma da suka koma sashen fara suka zauna, ga kuma mama A'i, ga yaya Gajeje da inna. Karima ma makalewa ta yi ta bin 'yan suna, sai Tunene da Atinene suka koma da kuma amaryar baba. Ganin al'amura komai ya daidaita, jikinta ya sauƙi kamar ba yanka ta aka yi ba, alhamdulillah, ya sa ta kudurar tunkarar yake da batun dawowar fara gida. Dan ita ko ta ma fi son ta dawo haka nan, tunda dai ta san zuwa yanzu ta horo. Dan su Minal suna ba ta labari da suka je da Girani kwanaki duba fara ɗin, abun gwanin ban tausayi. Duk sun fita hayyacinsu ita da Zakiya. Dan horo mai tsanani mai martaba yasa ake musu ba tare da sanin kowa ba. Idan ka gan su ba za ka taɓa ɗauka su ɗin ne 'yan gayu 'yan kwalisa masu ji da naira a bankunansu ba. Suna zaune a falonta na farko ita da yaya Gajeje da Karima. Yaya Gajeje tana shirya 'yan biyu da aka yi ma wankan safe. Zinnira ma ta yi nata don tana cikin kwalliyarta tamkar ba mai jego ba. Har Karima na tsokanar ta da har Karima na tsokanar ta tana cewa irin wannan kwalliya haka kar fa a yi gamo a yi wa 'yan biyu gamba kafin 40. Ya ilahi, dan Allah ya Karima ki bar ni haka. Ina ni ina wani gambo ana zaune ƙalau. Dariya suka sanya mata, suna cikin dariyar ne mama Ayi ta shigo riƙe da hannun Little da ke kuka wai ya faɗi. Dubansa duk suka maida gare su, Karima na kamo hannun Little ɗin da faɗin, yaya aka yi ne Abdul? Faɗuwa ya yi ya shigo da gudu ya ci karo da kujera, mama Ayi ta ba ma Karima amsa. Baki Zinnira ta taɓe tana miƙa ma yaya Gaje ta famfas da za a saka ma a nan. Ta ce maganin shi kenan. Shi dai a rayuwarsa ya ta gudu, ban san daɗin me yake ji ba, sai ka ce wani ɗan ƙwallo. Yaya Gaje ce ta katse ta da faɗin, ai tsautsayi dai baya wuce ranar shi. Sannu ka ji Abdul, ka daina gudu, wannan gidan naku da ke cike da kayan santsin nan. Ni kaina babba idan ina tafiya wallahi a hankali nake yi don ji nake kamar zan faɗi. Dariya Karima da Mama Ayi suka yi. Zinnira ta ɗan murmusa da zancen yaya Gajejin tana mai da hankalinta ga Little. To gudun me kake yi? Baki ya tura gaba yana makalewa bayan Karima. Dadi na ne ya ce na kira ki zai je unguwa. Na ji, to ka ce ina zuwa. Sai da Little ɗin ya fita ta dubi Mama Ai, mama an gama da abin da ya rage ɗin ne? I, an gama maman Abdul, har ma na miki karambani na shirya a tire. Kai aiko na gode, ai ba karambani ba ne. Zinnira ta faɗa tana miƙewa. Fita dai domin kai mishi breakfast ɗin shi. A falo ta same shi zaune ya ci gayu cikin ɗanyen shadda ash. Yana zaune a kujera, Little a kusa da shi yana duba mishi kafarsa da ya ji ciwo. Ko da ta sallama bai ɗago ba har ta ƙaraso inda suke. Ɗauke da tire ɗin, barka da hutawa. Barka, ya amsa mata yana ɗan dagowa ya dube ta. Duk yanda ya so mai da idon shi ga kafar Little ɗin kuma sai ya kasa, ta ɗan murmushi da ɗauke kanta ganin kallon da yake mata. Ajiye a nan ko kuma a dining. Lumshe ido ya yi ɗan buɗe a kanta cikin kasalalliyar Cikin kasala da ta same shi yanzu. Saman center table ta ɗora tire ɗin da duban kafar Little da ke cikin hannunsa, shi kuma wannan me ya samu kafar tashi? Iska yake ya burza ya kaɗan ya ce faɗuwa ya a waje shine wajen ya fashe. Ki taimaka mishi da man zafi a ɗaki mana. Bedroom ɗin nasa ta nufa tana faɗin maganin mai gudu kenan, ai baya tafiya a hankali. Murmushi kawai AK da ke binta da kallo yayi. A ɗan kwanakin nan da ta haihu, duk raman nan da ta yi ta ɗan ɓace, sai wani irin kuma cikowa da take yi na samun lafiya. Miƙewa ya bayanta yana yi ma Little gargaɗin kar ya shigo, ya jira shi har ya fito. Zunira na ƙoƙarin fitowa suka ci karo. Baya ta koma tana faɗin kai yayanmu za ka fasa min kai ko kuma ni za ki fasa min ba, ya faɗa yana matsowa. Kallonsa take da mamaki ganin dai da gaske kanta yake yiwa ta saurin faɗin yayanmu wani abin ya faru ne? Faruwa kai madam. Ya magana yana kamo hannunta da jawo ta jikin shi. Ko tausayi na ma ba kya ji, kin bar ni da kwana da Little, ke kina can kina morewar ki ko? Dariya zancen nashi ya bata, amma sai bata yi ba, ta murmushi da ƙoƙarin ƙwace kanta. Yayan ma ya amfanin mata biyun kenan. Ni ina fama da wannan fiɗar da aka yi min, ina ni ina wani kulawa da kai. Kawai anti fara ta dawo, ka gani sai na yi 40 sai in dawo ko? Gani ta ya sake ta baki ɗaya yana tsoke fuska. Ya watsa mata harara yana jin guntun tsaki. Ba tare da ƙara cewa komai bai juya ya fita daga ɗakin. Bayan shi ta bi da kallo tana murmushi. A fili ta ce, ka gama muzuranka ne dan na san kana son a barka." Iske shi ta yana zuba abinci da kanshi, ba ta magana ba ta matsar da Little kusa da shi ta zauna. Ina wajen ciwon? Ta faɗa tana kamo kafar Little. Nuna mata yayi ta buɗe man zafin ta shafa mishi, yana wani kukumbura baki yana yarfar da hannu. Daddy ka ce ta yi a hankali da zafi. Wayyo Allah na. Allah yaron nan kai kuma sai ka kashe auren da babu soyayya. Yanzu daga shafa maganin zaka ce wani da zafi? Zancen ne ya ba ma AK dariya amma sai ya gimtse bai yi ba. Ya dai kamo hannun Little din yana ba ta amsa a daƙile. Dama can babu soyayyar ai. Ta san da biyu ya faɗa don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Sai dai ta ci gaba da kallon su yana cin abincin yana ba ma yaransa har suka kammala. Bai wani jima da gamawar bai miƙe yana kallon agogo. Saifuddin zai kawo muku cefane dan ba zan dawo ba sai dare. Miƙewa ita ma Zinnira ta da faɗin Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Me za a dafa maka da daddaren? Kallon ta cikin ido santa yana jin santa na ƙara shiga cikin zuciyar shi. Jan numfashi ya kalle ta sannan ya maida kallonsa inda Little yake. Ganin hankalin shi ma ba a kansu yake ba sai ya sake kallon ta. Abin da nake so a dafa min kan ai ba a dafa min za a yi ba, sai dai na yi maneji da tuwo. Murmushi ta tana mai da kanta gefe don ta san inda ya dosa. Ta tattara kwanukan. Yayin mu Allah fitina kake karowa kullum. Na kawo mafita kuma ka ji haushi na. Ke dai kika sani, ya faɗa yana nufar ƙofa. Murmushi kawai ta ci gaba da abin da take. Sai da ta kammala ta tisa ƙeyar Little da bai lura da fitar daɗin nashi ba. Ta rufo ɓangaren. A sashinta ta same shi zaune suna gaisa da siyaye gajeje. ‘Yan biyu duka na jikinsa yana kallon su. Zuciyarsa fes da farin ciki. Inda yake Little ya nufa, ita kuma ta nemi waje ta zauna. Ya ɗan jima a falon suna maganar jikin inna da ya fara leƙawa tana bacci da siyaye gajeje kafin ya ba su yaran da ya musu sallama ya fice. Bayan ya jefe ta da wani kallon. Murmushi mai sanyi kawai ta mishi da raka shi da addu'a. Shi ma daga nan sashin fara ya shiga inda ya samu su mamma na karyawa. Sun gaisa nan ma ya ɗan zauna suka taɓa hira sannan ya musu sallama. Ya bar Little a nan ya fice. Daga ranar Zinira bata sake mishi zancen fara ba har Allah ya sa suka yi 40. A ran da ta yi 40 ɗin kuma sun mamma ke shirin tafiya Katsina. Duba su fara, daga can za su wuce London. Gaba ɗaya Zinira sai ta shiga damuwa. Dan zaman sa a gidan ba ƙaramar shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu ba. Ganin shi ne zai kai su Katsina ta sake daurewa ta yi musu zancen dawowa da fara. Sai ya balbale ta da faɗa. Duk da ta san baya son wargi ba ta taɓa ganin fushinsa irin yau ba. Ita kuma yanda yake mata iyo a kasi ya sa ta ta fara yin kuka. Suna haka mamma ta shigo falon. Saurin share hawayen Zinira ce tana kakaro murmushi da yi ma mamma ɗin da ke bin su da kallo sannu.
Daga haka ta zame ta gudu ta basu. Dan ta san tunda mamma ɗin ta shigo nan da kanta magana za ta yi da shi. Da kallo ta bi Zinira har ta fice kafin ta maida ga AK da ke ta wani bata fuska. Abdulmutallab, me kai ma yarinyar nan? Guntun tsaki ya ja yana murza goshinsa. Me zan mata kuwa mamma? Ita ce dai da neman fitina kawai. Shiru mamma ce tana kallon sa cike da nazari. Sai kuma ta ɗan girgiza kanta da cewa, fitina kamar ya? Ai kowa ya san Zinira ba ta da kwaramniya. Dan ni dai a zaman mu gidan nan ban ga wani abun asha daga gare ta ba, sai dai ajizanci irin na ɗan adam kawai. Amma yarinyar mai kawaici da kunya ga haƙuri, sai dai idan kai ne da laifi, tunda sarai na san halinka, ba wai bako ba ne, me ya haɗa ku? Ni ma fa mamma babu abin da ne mata, kawai ta ishe ni zancen fara ne. Kallonsa kawai mamma ke yi don maganar yana yin ta ne da faɗa sosai. Ta sauke numfashi da gyara zamanta. Abdulmutallab, na san fara mai laifi ce tabbas, amma kar ka manta har da gudunmawar mu. Ko maganar ta da yarinyar nan take maka, ta san kanta ne. Dan wannan hali ne irin na mutanen ƙwarai da sake tabbatar maka ita mai tarbiyya ce da hangen nesa. Ni ba zan ce dole ka dawo da fara gidanka ba, amma zan baka shawarar ka daina kuntata yarinyar nan akan abin da ba laifinta ba ne, sai ma alkari da take son ɗora ka a kai. Ita rayuwa komai ɗan haƙuri ne ai, idan aka yi haƙuri sai komai ya zama labari wata rana. Shi da kansa na ƙasa bai ce mata komai ba har ta gama zancen fara da Zinira ta ɗauko abin da ya shafe, sannan ya tsoma baki. Duk da Zinira ta san su mama ba su rasa komai na rayuwa ba, sai da ta shirya musu tsaraba domin girmamawa, musamman turarurrukan humra da na wuta da ko da yaushe suke yaba ƙamshin a jikinta da kuma gidan. Hakan ya sa Hajiya Falmata ta haɗa musu na musamman aka yi musu, aka shirya musu. Sai ga ta har da ƙwalla da za su wuce. Ba ma ita ba, ta siya ya gaje ta sun ji babu daɗi. Inna ma da take ɗan magana yanzu kuma takan ɗan motsa jikinta. Tafiya ce dai ba ta yi. Sai da ta nuna alhinin tafiyar tasu. Don kullum sai sun shiga sun gaida ta sau uku a rana babu fashi. Duk yanda Zinira ke share hawaye, AK na kallon ta ta miro. Ya ɗan murmushi yana cizon lips ɗinsa. Dan yau kam ya san ango yake, tunda mama ce ta ɗaure mata ƙugu sai ta yi 40, duk da ba haihuwar ta da kanta ba. Bai san mama ta masa wayo ba ne, tana ta gyare masa Zinira ɗin a ɓoye, ga gyaran Hajiya Falmata da take ɗora ta a layi. Haka ma Hajiya Iya kullum cikin faɗa mata dabaru take yi. Ita kanta ta san ta an shirya ta sosai kuwa, tana godiya ga waɗannan iyaye nata. Kasancewar da Little ya tafi, suna wucewa mai kunshin da za ta yi mata tana isowa. Ƙunshi aka yi mata na gani na faɗa na jallalle da baki. Yaya Karima ta yarfa mata kitso kananu da ya fito mata da kyawunta sosai. Musamman yanzu da ta yi wani bulbul da ita, tamkar ba ita ce ta sha fama da rama lokacin cikin 'yan biyu ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.